فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى وتم محرم shekara ta 1446 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 15 ga watan 7 shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Lamiyatul Af'al a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman a da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta wa Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Insha Allah muna cikin babu abniyatul fi'l al-mazid fihi. Malam ya ce tadaharajat adyat ahla wal lasbadar ratawa la ma'ta walla wa khalba sambasat tasala wa haban da ahwan salaslan qata maskana sal aqalna satjawrabata harwaltu murtahila zahzaqtu halqamtu rahmastuku wa alla tara shaftu fa addas laham qatran aljamala tarmastu kaltabtu jalmatu wa galsama sum ma ثم مدلم سهرا معت وعلن كسنت خلا وعلو ودع سوججت بيدرت سنبل زمل قبم من تسلقى واجتنب خللا. الحمد لله. Muna cikin bayanin watun auzan waɗanda yake kowane ma'auni daga cikinsu to akwai harafin da aka ƙara, in ma dai yanzu an ƙara harafi biyu ko an ƙara harafi uku ko kuma an ƙara harafi guda. Shi ko asulin kalimar kowace iri ta daga cikinsu, in ma yanzu asuli ne fa'alala ko kuma fa'ala ko kuma fa'ila ko kuma waɗannan su ne usulu. Duk fi'ilin da ka samu babu makawa. Misali idan ka ga akrama, fi'ilin akrama ko fi'ilin a'alama, idan ka diba akrama aiki na akrama zaidun amran, zaidu ya girmama amru. To amma idan ka diba ga hamza za'idata, za'idata, don haka abin da ya rage ma kafun da ra'un da mimun. To sai ka diba wagga hamza, ƙa'ida duk abin da an na ƙari to ana faɗi ne da sunanai. To su ko hurufu ziyada muna da su sa'altumuniha, sa'altumuniha ga suna cikinsu aka ɗiba a ɗoka a sa domin a samu ma'anar da ake buƙata. Idan ya zamanto fi'ilin bai dalala zuwa ga ma'anar da ake buƙata, sai a samu waccan ma'anar da ake buƙata. Misali kalmar karuma ya girmama, to amma yanzu kana son ka ce girmama ba gare ta tsaya ba, yau ya girmama wani. To sai a diba idan ni ce karumtu na girmama ko karuma zaidun zaidu ya girmama, amma yanzu ana ce zaidu ya girmama amru. To kalmar fi'ilin karuma lazimna min ad-diba'i aw shabihiha fa'ul falam yaqa illa li tadminin yahul. Af'al waɗanda a bisa ga awon fa'ula galibi ɗabi'a faquha ya lura sa'u da girmamu. To amma ma'anar ya girmama amru ba a samu ne ciki, saboda fi'ilin lazimna zai tsaya nan ga fa'ili guda, bai buƙatar maf'uli. To ana son ya buƙata zuwa ga maf'uli, to sai Laraba sai ka aro cikin sa'altumuni haka ɗauko hamza ga ko da ita ake aruwa don ta'adiya, sai aikin ya wuce. Sharufa awo ta katse, don haka ganin ta yi naƙali ne daga fa'ilin na ya cira ta zuwa ga mi hawayo in kana so. Don hakan ga yanzu misali alimtu, alimtul ilma, na san ilimin ga. Fahima ya fahimci addarsa, kaga maf'uli guda. To amma yanzu kana son ka ce na fahimtar da shi darasin ga, sai ka ɗauki a kasa, sai ka ce afhama zaidun Amran ad-darsa. Amma idan shi Zaidu ya fahimci darasin nan, fahima Zaidun. Amma idan ya fahimtar da Amru darasin fa, kaga afhama Zaidun Amran ad-darsa, kaga an samu maf'uli biyu. To wannan shine fa'idar wannan babi. Qama ya tsayu, amma kana son ka ce ya biɗi tsayuwa, shi ko sai ka aro sini da ta, sai ka ce istaqama. Azina ya ba da izini, misali ya nemi izini. Ya hi larabcin ka ce ɗalaba an ya kuma ko ya haka ce ɗalaba an ya azana ko ɗalabal izna, a ista'azana. To wannan shine fa'idar wannan babi. To yanzu misali idan ka kulle ƙoha sai ƙohar ta kullu, ila gallaqatal baba ko a gallaqatal baba, gallaqta albaba. To idan ƙofar ta kulle, mi za ka cewa? Ta kullu. In ga ce galakata, yana nan dai galaka hawaye. Wannan ma'anar da ake so don ana gane yanzu na kare abin nan, na kare icce, kasartul uda, sai ya karyu. Kaga in kasara, kaga kalmar kasara ma'ana ke daban, ce in fasala, in galaka. To amma idan ko da ka sa ka ce kai galakatil babu, abin ga babu abin ga kai ga ma'anarka da kan nuha, i haka nan ma'anarka take, amma dai larabcin bai da lala zuwa ga haka. Kuma wanda ya san shi in yi saurare ka bai gane abin da ka nuni, don yana jiran abin da ƙofa ta kulle, don ta aje ya ji ba ƙofa ta kulle mi. To wannan shine fa'idar wannan babi, sai an bashi kula. Wannan ɗaiɗaikun ma'anoni na, amma akwai kowane ƙari yana da ma'ana, wani biyar, wani shidda, wani bakwai, duk za a iya samu. To daga cikin ma'anonin yanzu sai muka kai bisa ga ya ce tadaharajat. Asulin abin da zaka fara dibi kalimar, shin ka santa tun farko? Idan ka santa zaka iya gano abin da mi an ka ƙara ciki. Idan baka santa ba sai ka yi tambaya, shin kalimar nan mi asulinta? Yanzu idan aka baka tadaharaja, tadaharaja, abin da a farko zaka fara sani, kalimar gade tana da haruffa nawa? Biyar. To haruffa guda biyar suna zama asuli ga fi'ili? Ba za su zama, don ƙarshen fi'ili ya zama haruffa huɗu huɗu. To lalle dole an ƙara harafi guda. To gudan da aka ƙara kuma, ka san kalimar kafin haka? Sai ka diba cikin hurufu ziyada, sa'altumuniha, sai ka diba cikinsu wani harafi cikin sa'altumuniha akwai jimun. To labudda an takuna asliya kenan, don ba a ziyada jimun. Akwai ra'un, akwai ha'un, akwai dalun, akwai ta'un. Ita ko ɗiyar za'ida kenan. Kaga da kaddiba kalmar, in baka santa ba sai ka bi wannan hanya, don yana yiwuwa cikin haruffanta na asali akwai cikin wanda akwai na ziyada ta yi, ana iya samun wannan. Amma dai an yi sa'a wanga gaba ɗai dole kenan. To kuma an ce wa za'idan bi harfihi, shi harafin ziyada ana faɗi ne da sunanai. Don haka yanzu sai mu rubuta mi ta'un gata nan, dalun ita affa'ul kalimati gata nan, sai mi ainun, sai mi, sai lamun. Kaga kenan ya zan tafa'alala, tadaharaja. To an ƙara mai ta. Me fa'ida? Abinda amfanin wannan ta'un ana ƙara ta dun tafa'alala yayi mudawa'a ga fa'alala. Abinda an mudawa'a shine karɓa aiki. Idan ni ce misali zalzaltul arda, na girgiza ƙasa, sai ta girgizu, sai in ce fa tazalzalat. Kaga tazalzalat, tazal ta yi mudawa'a. Da harajtu shay'a, na naɗe abu, fata da haraja, sai ya naɗu. Da harajtuhu fatadaharaja, fatadaharaja. Shi wannan abin ga madina shi ma ha, illa wanga Kamar fa'alaltuhu fatafa'alala. Kaga fatadaharaja sai yammi yannaɗu. To wannan shine fa'idar sata. To wannan na ɗai kenan. Don haka ana ƙara ta kenan ga ruba'i, yana bisa ga fa'alala ya koma tafa'alala. Sai an ba na gano abin da an ka ƙara kulawa ƙwarai yake da muhimmanci. Sai ya ce azyada. Azyada ita ɗaya ka ɗauka ziyada ce ba a ƙarin ainun, ba a ƙarin zalun, ba a ƙarin ta'un, ba su cikin hurufin ziyada. Ƙwarai idan ko ina ko kana ganin kana zuwa ƙarshe, suna zuwa tsakiya, suna zuwa farko, ƙwarai suna zuwa bainal aini wal fa'i ko bainal aini wal lami, duk za ka kama ganin su. Don haka ba dole sai farko ba. To yanzu sai ka diba asulin kalimar azyaqa da an kawa wannan ƙarin, asluhu azada. Idan yana yin hadasi lokacin saduwa to illata, to sai su ce azyada. To don hakan ga yanzu mi awon azyada? Fa'a yala yala, kaga ya an haƙara. To wannan ya mi fa'idarta don ilhaƙi. Akwai wata mubalaga da aka cinkayuwa wanda yake ya fi ka ce a baɗa. Amma wannan ilhaƙin da ake cewa ana son yanzu za mu kai ga fa'alala, shi asulin ruba'i ko? To amma yanzu fa'ayala ɗin nan za a yi mai irin mu'amalar da an kawa fa'alala. In mun haka za mu haɗu abin da an masdari. Yanzu fa'alala idan za ka yi mai masdari, wato fa'alalatan za ka yi mai ko fi'ilalan. Kamar da haraja ya naɗe, da harajatan shi an naɗewa, ko dihirajan, zalzala zilzalan ko zalzalatan. To irin mu'amalar da kawwa wannan fa'alala da asuli, to irin ta za ka wa aziyada. Sai ka ce masdari ne aziyadatan ko iziyatan. Yadda za ka ce ismul fa'ili mufa'alilun mudaharijun, shi ma sai ka ce mu'azziyidun. Ismul maf'uli mu'azziyatun, shi ko mudaharajun. Irin mu'amala ziyadatu ilhaqinta. Don haka an riskar da fa'ayala da fa'alala. Amma wannan fa'alal na wannan ko fa'ayala suna ce mata ziyadatu ilhaqin. To in ka ce aziyada, to ablagu min azada. Ihilaula ya daɗaɗa, to shi ko sara hulwan haliyana. Idan aka ce haliya ya hala ko hala ya halu, sai aka baka yanzu ihilaula, ihilaula, wannan ka ce ihilaulaya kai fakki ne, ta harraka harfu illatin wa fataha ma qabla hafa quliba alifa, aka ce ihilaula. To yanzu idan ka dibi haliya fa'ila da mi da mi an haƙara kenan cikin nan. Tun farko za mu mi an haƙa har ƙara alif ɗin ga gashi nan mun sa, sannan mi wagga wawu ga ta nan, sannan mi su kenan ya ƙarshe. A dai yanzu misali sai ku diba yanzu ba wani harafi nan, ku dibi asulin gafa na yawwa lamu nawa annan cikin nan, lamu biyu can ko lamu nawa ta, ashe ko kaga lamu guda mita ta ƙari ta. To amma sai ku diba mi as sunanta cikin nan, ainun ta. To sai a ce an koma takarari mi, an koma takararin ainul kalimati. Mara mu ɗauke ta haka. Don haka in yanzu za mu auna shi sai mu diba asuli wagga iga ta nan mun sa, daga ita sai mi fa'ul kalimati, sai mu sa if, sai mi sai ainun ko ga ta nan mun yi mata fatahata, sai wanga wawu mina na za'idi na ko wanga wawu ko ga nan sai mu sa shi da wawu ne. To sai kuma ainun ko don daga ta nan ta kuma dawa nan sai mu koma sata wagga ita mita ta ko dori yawwa.
If au jayyid. Ihilaulaya. Kaga if au ala. To da ka bi shi haka duk fi'ilin da ka biya sai ka kalli asuli da kyau. Sai ka diba mi an ka ƙara, idan abin da aka ƙara akwai iri ne cikin asuli, in ka zo sai ka haɗe shi da suna ne, don shi mun ka sa ainun biyu nan. Don ita ta yi takarari. Ihilaulaya ya daɗaɗu, ablago min haliya kuma ablago min hala, ya yi daɗi ƙwarai. To ihilaula. To sai mina na isbaɗarra. Isbaɗarra asluhu sabɗara. Sabɗara fa'alalana. Sai aka mai sai is baɗarra. Mi an kai takarari, mi an haƙara, wagga hamzatul wasl ƙari ta, sannan mi, sannan ra'un ko, to kaga mi as sunanta nan, lamul kalimati kenan za a ce an haƙara. Don haka yanzu in za mu rubuta sai mu ce if a sai mi la. To amma wannan ta ƙarshe ita an kai mi if alalla kenan. If alalla isbadarra. Isbadarra sha'ru gashi yayi tsawo. Kaga sabdara. Don hakan ga if alalla, if alalla. Haka za a bi su. To sai ya ce mi tawala. In ka diba waliya na waliya. Don haka ga cikin tawala, tawala mi da mi an haƙara kenan, ta ɗin ga ƙari ta mun ɗauke ta ga tana, sannan mi ƙari na mun ɗaukai shi kenan nan. Eh, to shi kenan sai mu ta wajen auna shi. Ga ta mun sa, sai mu sami fa'ul kalimati. Yawwa ga ta mun sa, sai mi alif na ƙari gashi mun sa, sai ainul kalimati lamun kenan ko, sai mi lamul kalimati. Tawalaya, tafa'ala, walaitu al'amra fatawala. Najiran ta sai bi juna, ya karɓi aiki, mudawa kenan. Mudawi in fa'alana ko fa'ala. Ma'a tawalla, shi ko tawallahu mi an kai takarari, an yi takararin anya tawalla lamul kalimati an kai takarari. Yanzu abin da za a yi wa sai an dibi waliya ɗin ga mi afa'ul kalimati ciki ne, a'a wawun, mi ainul kalimati lamun, mi allamul kalimati ya. Don haka ga cikin tawalla lamu ta yi takarari, ita ko ainul kalimati ta ainun ta yi takarari, ta fa'ala, ta fa'ala ga ita za ka rara.
Shi ta walla fakki ne za a
Au in ka zo can, in kana son ka ga abin gaba, ka gano asulin, sai ka buɗe shi, ka mai sai asuli haka. Don haka yanzu da ka ce tawalla sai ka ce tawallaya. Tawallaya. Kaga tawallaya kuma tafa'ala, tafa'a, tafa'ala. Wanga ainun ita biyu, duk lamu biyu kaji tashdidin da kai. Wagga ya abin da sai an kai mata fataha dun ya hito ga hili. Amma ka'ida ta tasrifi duk lokacin da an samu harafin illa yana da wasali, sannan gabani ne akwai fataha, to za a mai sai mi alif. Idza taharraka harfu illatin wan fataha ma qabla haquliba alifan. Ka'ida ta mallaman tasrifi tana suna yawan takararin ta. Don haka tawallaya, amma nan waliya ayya harafin illa na taharraka ko, amma man fataha ma qablahu, abin da aka gaba ne bai fataha, bai fatahantu ba. Don haka kasara gare, don haka ba a mishe ta alif sai a ce waliya dai. Amma da la wala na walaya to sai a ce wala, kamar ata, rama, wana, haka za a kama mai. To ma ata walla ko khalaba ya zambace shi, shi asuli ne khalaba. Shine khalabasa ɗin nan ce khalaba, shi asuli khalaba. To sai an ka cago an ka ce khalbasa.
Don haka mi an haƙara kenan? Sinun. Don haka in za a auna shi a ce mi? Fa'ala, ala, a harafin ga ƙari nan sinun. Ba da suna ne za a faɗi ne ba? Fa'alasa. Fa'alasa. Haka za a yi mai. Wa za'idan bi harfihi. Abinda ɗaya ƙa'idar za mu koma mai yanzu. Fa'awwalal usuli bil fa'abbiri. Fal aini fallami wa hadha karriri. Fa fa'alu mizanul usuli na'ilan ahkama mawzunin idza taqabala min shaklihi wa qalbihi wa hazfihi wal lam zid wa za'idan bi harfihi. Sai mun dole ƙa'idat. Duk abinda asuli yanzu idan mun ce khalaba, haruffa ne duka asulina. Don haka sunan harafin ga na harko fa'ul kalima, harafi na biyu ainul kalima, harafi na uku lamul kalimati. To idan aka samu kalimar tana da haruffa fiye da uku, kuma duk haruffan asulina, kamar sabdar da mun kai misali can. Na farko fa'un, na biyu, na uku, to na huɗu ma lamun jayyid. Amma wa za'idan, idan harafin ƙari na ba cikin asuli yake ba, bi harfihi da suna ne. In sinun ta aka ƙara wajen awo ce mata sinun.
Mutum zai bambanta harafin si ƙari saboda cikin haruffan ƙarin akwai huruful asliya ce.
Ƙwarai ko, sanin kalma bil asli wa ishtiqaqihi al qalbu duri wa qillati istimalihi ka aduri. Yanzu kalmar daraba duk haruffan ta ka san mina, don ka san kalmar daraba kayan marasa da ita. Zahaba, qatala, nasara, sa'ala. Sa'ala ko an ce ma sinun ƙari ta kana da hamzan nan ƙari ta. To sauran af'al da kake jin ka kasa tamyizi baka san suna ba cikin luga. To amma da ka koma ma lugat sai yanzu in kaga kalma in ka rasa abin ga, yanzu misali irin sabdar ɗin ga yana iya rikita sheka, amma ai zalzala bai rikita sheka saboda ka saba da shi cikin Qur'ani. Fa kubkibu fiha hum wal ka kabkaba bai rikita sheka. Tun yanzu zahaba kama kiran shin sabdar hurufuhu asliya kullu in baka abin gaba lugat sai ka bi madda ta luga babu sin. In ka diba sai ka gani ko su munjid, sai ka diba kalmar sabdar ɗin ga haruffanta mi an ma'anar sabdara. In ka same shi haruffa ne duka na shikenan, an ce akai asluhu ba ira ya takama. To sinun kenan ta zame. To wannan zaka gano ta sanin asuli shi zai sa ka gano abin da aka ƙara. To yanzu abin da za a kula dai don hakan ga wagga ƙa'ida, idan harafi na farko asuli na suna ne fa'un, harafi na biyu suna ne ainun, na uku suna ne lamun, na huɗu in asuli na shi ma suna ne lamun. To ko dore babu na biyar da na shidda sai mun kai ga tasriful asma'i, su suna da shidda min as-sulasi lil khumasi ism, suna da biyar usulu. To wannan kenan. To amma harafin da duk ya zan ƙara shi an kai cikin kalima ba nata na ba, to shi ko ba fa a suna ne ba ainun ba ba lamun ba, abinda a suna ne wancan harafin. In sinun na suna ne sinun, in ba ta sunanta ba'un, balle ba ba mata ziyada hi, in hamza ta sunanta hamza, in ta ta sunanta ta, in lamun ta sunanta lamun. Sai dai idan harafin da an ka ƙara cikin kalima akwai iri ne cikin kalimat, to nan sunan da gare shi cikin kalmar shi za a yi mai. Misali kamar ƙatala, sai ka ce ƙatala. To in ka diba ƙatala ta ɗin nan ita an mi ƙatala, yanzu ƙatala, don haka sunanta ainun. Don haka inda ƙatala ɗaya zaka auna zaka ce fa'ala ko, amma tun da zan ƙatta sai ya koma fa'a, sai ainun ta maimaitu. Idan lamu ta maimaitu can isbaɗarra da mun ka ce ɗazu, lamu ta maimaitu sai mun ka ce if alalla, saboda lamu ta maimaitu ba mu yi mata wani suna ba. To abinda a hikimar da yasa malamai suka ɗauki fa'un da ainun da lamun aka wadatu, saboda zai iya kowane fi'ili cikin larabci fa'ala, kalmar fa ainun lamun suna sa tasiri gare shi, shi ɗaya haka. Abinda an misali ma'ana wadda za ta wa wadiha, yanzu idan mi ake ce mai ba shariba ya sha ba, to mi asha ashurbu sha ko akala ya ci, mi aci al'aklu, zahaba ya tafi, mi ake ta mata ya az-zahab, nama yayi kwana, mi akwana annawm. To kana iya cewa fa'ala shurba, ya aikatar da sha.
Fa'alal akala ya aikatar da ci, fa'alan nauma ya aikatar da kwana, fa'ala kaza, fa'ala kaza, kowane fi'ili. Akrama ya girmama, ko kana cewa fa'alal ikrama ya aikatar da girmamawa, fa'alal ishrafa ya aikatar da ɗaukawa. To shi yasa sai aka ga to tunda fa'ala na shiga ko ina, to kowane fi'ili daga cikin larabci to ayi amfani da fa'un da ainun da lamun ta yi dilala zuwa gare shi. Don hakan ga akala harafi uku gare. To kada ka kula da wai ya fara da hamza, sa'ala ya fara da sinun, zahaba ya fara da zalun, ka je ka rikitar da kanka. Da zalun ɗin nan, da sinun ɗin nan, da dadun ɗin can, da nasara nunun ɗin nan, duk sunan kowane harafi fa'un. Daraba da ra'un ɗin gada tsakiya, nazala da zayun ɗin gada tsakiya, qatala da ta'un ɗin gada tsakiya, nasara da sarun ɗin gada tsakiya, da sunan su mi ainun. Don hakan ga daraba ba ɗin nan, nazala lamun ɗin nan, qatala lamun ɗin nan, zahaba ba'un ɗin nan, duk sunan su lamun. Shikenan, amrun wadih. Sannan kuma sai ka kula da tahrikat nasu, saboda tasrifi amrun na sahalun, yana da sauƙi ƙwarai da nahawu. Zaka kula da haruffan ga adadin su, sannan ka kula da harakat nasu da sakanat nasu. Sai ka diba zahaba harafi nawa garai? Uku garai. Sannan wasu ne kaka suke duka sama. Don haka an ce auna muna zahaba, to ai ko dore ba ka kallon zalun fa ka kallo, ba ka kallon ha a ha kallo, ba ka kallon lamun la ha kallo, ba'un lamun ha kallo. Don haka an ce ma auna muna zahaba, sai ka ce fa'ala. Auna muna qatala, fa'ala. Auna muna jalasa, fa'ala. To amma da an taho sai ana son a ɗimauta ka a gani ka gano abin da ake nufi, sai a ce auna muna karuma. Kaga fa'u, tunda wasali ya canza na tsakiya, sai ka canza shi. Karuma, sharufa, sahula. Auna muna fariha, fa'i. Shikenan. In ana son a gano, to ka gano bakin zare, kana gane ƙari da abin da ba ƙari ba, sai a ce to a ka saba da karuma. Bari mu isar da halaba ɗinmu. Ka saba da halaba, yanzu ya zambace shi. Halaba. Halaba miya aunai? Fa'ala, jayyid. Sai an ka ce khalbasa. Amma wa ka san asuli ne. Don haka mi an haƙara? Sinun. Fa khawun ɗin ga ita ammi fa'ul kalimati, wani irin wasali gare ta? Lamun ɗin ga ita ammi ainul kalimati, amma can dole fataha gare ta da yana halaba. Yanzu mi gare ta? Jayyid, sai a yi mata mi? Bawon ita ammi? Gashi nan. Sinun ita ammi? Za'idata. Ƙara ta an kai, don haka mi sunanta? Sinun. Haka yawon fa khalbasa, fa'alasa. To in ba haka kawa tasrifi ba, sai ya cakuɗe yana mai a wuri guda. Amma kaga haka wa bai. Don haka wannan ma'auni sai ka diba haruffa huɗu garai. To da shi a ziyada ɗin nan ku aje mana shi fa'ayala. Da wanga fa'alasa, dukkaninsu an riskashe su da fa'alala. An riskar da su da fa'alala. Idan an ce ziyada ta ilhaƙi, mubalaga kawai yake gwadi. Ka ce khalbasa ya yi gwadin zambata bisa ka ce khalaba. Ya fitini zuciya tai. Khalbasa qalbahu. To sai mina na. Nabasa ya tone. Daga gare shi na ci an samu suna bashil qubur. Nabasha da nabasa. To kaga nabasa yanzu shi asuli. Nabasa. To cewa sambasa, me an haƙara? Sinun. Kaga idan muka diba sinun ɗitai, akwai sinun ciki nai, wanda yake sinun lamul kalmarta. Lamul kalmarta. Amma kuma akwai sinun cikin hurufin ziyada. Tunda waccan ta cikin hurufin ziyada an ka ɗauko, to sunanta za ka sa mata nan. Sunanta za ka sa mata. Ita an ka ɗauko, ba jinsin jikin nan an kai takarari ba. Don hakan ga yanzu sai mu diba fa'ala ɗinmu. Amma can sambasa ya zama ya aune kenan? Jayyid. Kaga saf ala. An samu ma'auni na uku, ziyaratu ilhaqin. An riskar da saf'ala da fa'alala. Mu'amala iri guda aka yi musu. Ittasala ya sadu da cikin waɗannan ma'aunai, sambasar tasala. Ittasala mun yi iri ne itadala. Amma za mu koma asulin kalmar wasala. Wasala. No yana ɗan rikitarsuwa.
Wasala fa'ala ko? Me an haƙara cikin ittasala kenan? Bari a buɗe shi iwtasala. Ya yi sauƙi. Iwtasala. Kaga mi an haƙara kenan? Alifun, a'a, wasala. Yawa, ta'un, jayyid. Don hakan ga yanzu mi ya aunai? I, sai fa'un go, sai ta, ifta'ala. Ifta'ala. Mudawi'ina wasaltuhu fattasala. Ya yi da'a, da'a biyayya. Ya sadu, ittasala ya sadu. Iwtasala. Kama akala na i'takala, sai a ce ittakala wa shazza fi zil hamzi nahwu takala. To an ƙara mai alihi da ta. Duk dai za mu yalwata ma'anin su, amma dai ma'aunayin muka so su fito yanzu ga hili ƙwarai. Sai ihban da'a ko? Wahaban da hawan salaslan qata maskana salqaqal na satajawar bat harwalatu murtahila. Akwai asulin kalmar habida. Habita. Akwai wani nau'in ciwo da aka ce ma alhubadu. Alhubat. Alhubat, alfu'alu, in an ce awunai. Don hakan ga sai mu kashe wagga alif, a ce huba. Shi ko sai ka diba alif ɗin ga za'idina, sai ka kashe shi. Mai rage ma ha'un da ba'un da ta'un, su asuli habida, kamar yadda mun ka hisaina. To in an ka ce ihban da'a, ihban, ihban da'a, ni an haƙara wanga za'idina, nunun za'idata, hamza ga ta nan za'idata. Don haka sai mu ɗauki asuli gashi nan ko ha Musa gaban mu nan, mu ga me nan ƙarin ya ƙare ko eheban. Sai mu dibi ɗaɗin ga gon eheban ga ta nan. Don haka yanzu ma'aunin mi ya aune kenan? Mi za mu fara rubuta? I za'idata. Sai mu ɗauki mi fa. To sai mu yi mi a yawa, jayyid. Sai mu sami jayyid. Sai mi wagga za'idata kun ce sai a sata if an la la'a, don wa za'idan bi harfihi if an la'a mulhaqin if an lalana, shi ko za mu kai gare shi can mun yi if an lala su ihran jama ɗin nan, ihran jaman fasala mu dawo yan arhar jama. To if an la'a yanzu dai ma'aunayyan ne ka son mu ba kulawa don a kama zazzuwa gesu a gani usul ana ɗebe abin ga ma'ani ba su wahala. Ihwan sala ciwo na wannan shi aka ce ma abin ga ihwan sala hasala ɗe a asuli, shi ɗe asuli daga hausala ihwan sala ɗa'iru ya miƙe bali ƙoto ne ya abin ga. To i ɗin ga in mun ka ɗauki ihwan sala mi a za'idi mi a ƙari wa ga ta nan yawa nunun, kaga harafi uku an haƙara. Don haka yanzu in za mu auna shi if ga wawun kunan if 1 duk na ƙarin ga a faɗe su sunan su gina 1 jayyid if 1 ala. Kaga abu bai da wahala an ka san asuli, amma in baka kiyaye asuli sai ya sanin asuli a kalmar da dukkan gani in tana bakuwa gare ka sai ka abin ga mawad ɗaya zaka bi. Logato na ɗaya da ana abin hewan sana. Allah aƙalli dai ko ga kalmar dai ka gano abin da ƙari cikin ta. Yi ka san da ma'aunin ya zan ka san cikin auzanu akwai if one ala in ka san shi. Maka da kaga su ige daudana ta za ka yi kaka cewa ni an ka ƙara ciki. Za ka ga ma'aunayin da sun yi kama da shi. Islan ƙaya reran ya faɗi reran ko to salakana. Don hakan ga ni an ka ƙara.
Sinun da nun.
Jayyid. Ka gani islan ƙa ko? Kila ƙyallen nan. In au za ku sashi ai dole.
Ina son islan ƙana muke ko? Islan ƙa, islan ƙa. To idan aka ce asuli salaka, salaka. Don haka mi an ƙara? Alin ɗan ƙari na. Nunun. Waga ƙarshe? To shi kenan. Don haka mi za mu sa nan ga? To ga tana an safa. Allamuha ita ami ainunta. If nunun gata. Sai mi? If an, if an, yawwa, if an la, if an laya, if an laya. To taharraka harfu illatin na fataha ma qablaha fa quliba alifan. Islanqa, islanqayana. Yayi reran. Kamar salqaituhu, ana cewa salqa, faslanqa sai reran. Na kayar da shi. Qalnasa. Shi na go. Shi an abin. Na yasa hulla kenan ko? Qalnasa. Ta maskana ko? To sakana. Sakana ya natsu ko? Ta maskana. Ka gani. To da mi da mi aka ƙara cikin sakana? Ta da mi? Na haka mi za mu ciya? Ala. Ko da farko ga sunan. Tama. Don haka ga maf'ala ɗin mu. Ta maskana ta maf'ala. Don haka sakana ɗaya za ka ɗebiya. Don haka tama ɗin nan tama za a bari ne. Ta maskana. Sai kawo salƙa ko? Salaka na mi an ƙara ƙarshe? Ya kenan. Yawa. Don haka salƙa sai ya zami fa'a. Yawa, jayyid, fa'ala. Wanga ɗin haƙara. Eh? A ba faki. Salƙaya. Dole fa qulibat alifan. Wajen mai suwa. Wajen ma'auni. A ba ka fakkinta. A faɗin ta ɗaya za ka yi da an faɗi tun da ko duriyarta. Da asuli ta yanzu misali irin rama, sai ka ce fa'ala. Amma ga nan ga salƙa sai ka ce mai fa'ala. Kaka ce fa'alaya. Ko ga ma'auni. Ka lura bambancin su? Can rama da su ata, in ka zo wajen auna ka ce fa'ala, ka yi fakki, ka ce ramayana atayana. Amma nan salƙaya in ka zo da ka ce asuli ne fa'ala da ka ce fa'alaya, wajen haɗi guda ne. Ka fahimta? Ya hito ga hili an gane shi wadih. Maimakon ata kaka ce don can cewa za ka yi fa'al, lamul kalimatina. Ko ka ce fa'al, asluhu fa'al. Duk an gane don baka in wucewa za ka yi fa'ala za ka ce. Sauran su nan ku ba lamuta ba. Ni ma kan ga faɗin ta ɗaure ta za ka yi ɗaure mana ita. Salƙai za ka ce. Alif aka meshe ta. Salƙa za ka ce. Shi bambancin su. Ƙalnasa. Ƙalasa za ka ce shi asalin hulla. Ƙalasa. Don haka mi aka ƙara? Nunun bainal ballami ko? Jayyid. Don haka ga sai a ce fa'a, a'a. Fa'a, a'a, nunun ɗaya ta aka ƙara. A ƙalna, na, fa'an, jayyid, na, nala. Fa'anala, nunun ɗaya ta aka ƙara ai. Tunda ƙalasa cikin huɗu na. Ƙalnasa. Ƙal nasa. Wagga ɗaya ta aka ƙara. Don haka ita ɗaya za mu sa. Ƙalnasa. Fa'anala. Fa'anala. Wace? Ƙalnasat. Ta utani sita. An kana so ka ce fa'analat. Ita ma a gano ta nisi da. Ƙalnasat ba ta da ilna. Jawraba fa, shi ma daga jaraba. Labisal jawrab. Wawu ɗin nan za'idata. Don hakan ga jaraba. Sai an ka ce jaw. Jayyid. Fau. Fau'ala. Kaga wadih. Fau'ala. Jawraba fau'ala. To waɗanga ɗin ga da ƙalnasa ɗin ga fa'anala da fau'ala da salƙa ɗin can fa'ala duk ku riskar da shi da fa'alala ɗin can. Duk mulhaqatun na bi fa'alala. Harwaltu harala na. Harala. Me aka ƙara kenan?
Wawun jayyid. Yawa. Ku gane bambanci ne da jawraba, bari a kuma rubuta shi. Jaw raba, har wala. Wanga jaraba, wanga harala. Yawa. Don hakan ga jawraba me aunai? Fau, fau'ala. To shi ku wannan harwala ha? Fa'a wa. Yawa. Bainal aini wal lami take. Na ko da inda daidai inda yake za a sa shi. Kaga nan take. Don haka fa'a ga wa la. Fa'awala. Kaga zai koma fa ga fa'a ga wawu din. Fa'awala. Shi ma can za a jefa shi. Jawraba, fau'ala, harwala, fa'awala. Kaga wawu ɗaya ta. Can jawraba bainal fa'i wal aini, jaw, fau. Shi ko harwa, fa'awa. Shi a bambancin su. Harwaltu, na yi gaggawa alhali na murtahilan ina mai cirata, irtahala cika baiti na da shi nan. To sai zahazaka. Ai su an kai a buge su a huta ko kuma sun yi abin, sun yi ɗan yawa ko? To ana iya barin su haka kenan. Eh? To babu gomi Allah ya. Amin, amin. Lalle sai a ba da kulawa, abin da a kula ya ce ilimi na wanda bakin waɗannan ƙa'idodin, bakin wahalar nan na take. Idan har Allah ya sa an ba da kulawa ga waɗanga ɗin, to babu wasu abu can gaba waɗanda za a gamu da su da za su iya shagaltar da mutum ya ba nan riƙon sakai na kashi wanda can wani aiki na can gaba wanda ya kajara ne. A wanga shi na aikin. To da an kula nan ga in Allah ya taimake mu, to can auzan ɗaya zaka ji da an faɗi kaza zaka ji ma'auni ne kaza, ma'auni kaza, ma'auni kaza. A ɗebe, an ɗebe ainul kalimati. Misali zan yi kamar yanzu idan aka ce auna muna fi'ilin wa'a, abin da amfanin kulawa. Yanzu an ce auna muna wa'a, asuli wa'aya, don haka fa'ul kalimati kaga fa'ala da yake na misali. To da an to an ce mudari'i ne, ni ce ya i shi an mudari'i, ya'un ɗin ta mita ta mudara'a tana cikin jinsin kalimat, ba ta ciki, alhamdulillah. Don haka sai ka dibi wa fa'ala, wannan fa'ala da aka faɗa, wannan ainun da ya'un ita ni an ka ɗebe ciki ne nan. A'a, yanzu idan muka diba fa, sai an ba da kulawa wa a fa'ala harafi uku. To cikin ya'i sai ka dibi haruffan da a cikin kalmar nan. Harafi uku gare ta, tana da wawun, wadda wawun ɗin ita fa'ul kalimati, tana da ainun, ita ainul kalimati, tana da ya, ita allamul kalimati. Alhamdulillah. To da an ka to wajen mudari'i sai ni ce ya'i, ya'i, wagga ya ta mudara'ata. Idan ka ɗebe ta babu komi. Sai ka diba cikin haruffan ga uku min rage. Ainun da ya'un. Ainun ɗin ga mi as sunanta nan? Ainul kalimati. Ya'un ɗin ga mi as sunanta nan? Kaga an bar ainun da lamun. Ina fa'ul kalimati? Babu ta. Babu ta. Ka gano abin da an ka ɗebe. Don haka da an ce auna muna ya'i, zaka ce ya za'ida in zaka abin ga cikin sauƙi. Wagga waɗi sunanta yanzu? Ainun, jayyid. Wagga mi sunanta? Lamun, jayyid. Ya ɗin ga da zaka sa ta mudari'i ga ta nan. Sai ka ce ya ilu. Babu fa'ul kalimati. Saboda ka san mi asulin. Idan aka baka waƙa mudari'i ne, yaƙi, cikin yaƙi akwai fa'ul kalimati? Kaga an ɗebe ta. Yanzu idan ni baka ƙama, asuli ne ƙawama, misali. To yanzu cikin ƙum in ni umurni, cikin ƙum, ina wagga wawun? Akwai ta? Babu ta tabbas ko? To tunda babu ta, ƙafin ita ammi fa'ul kalimati, mimun ita ammi. To yanzu an ce, don haka mi suna ne kenan? Full. Babu ainul kalimati. An ɗebe ta don saboda harafin illa na baina. In yanzu an ka baka bi, ba a yabi'u, an ka ce bi, bi. Don haka mi an ka bari shi ma? Cikin baya'a. An ɗebe mi? Ainul kalimati don ba ita at, ainun ita at, ya'un ita at, ainun, ya'un ita ainun babu ta.
Don hakan ga yadda kace bi sai ka ce mi aunai fil kasara, sai ka bi kula da wasullan, ka lura da yadda abin ke tafiya. Don haka yanzu an baka qumtu, cikin qumtu akwai ainul kalimati, tunda qama ba qum kace ba, amma cikin darabtu duk harufa ne nan darab, kaga darabtu fa'altu, amma cikin qumtu babu wawu. Don haka kafin fa'unta, mimun ko lamunta, kamar yadda kace qumful. To kula da ma'auni da haruffa, adadinsu da irin wasullan da gare su, to da kayi haka nan ka karya lagun tasrifi. Amma matuƙar baka kula da haruffa da harakat nasu da sakanat nasu da ziyada da rashin ziyada, to wahala za ka yi ta yi ganin tasrifi. Sannan fa'ida ta ƙarshe kuma, shi an mahi muhimmancin ilmukan da ka taimaka ma ɗalibi ya zama malami. Duk ilimin da ka sani, idan kana son ka ci kaso 99 na ilimi, to ka ba tasrifi kulawa. Idan baka ba shi kulawa ba, wahala za ka tai cikin ilimi saboda yawa garai. Amma tasrifi yanzu hikimar da a ciki, kalimar ga guda za ka iya ganin ta jirkita hira su 30. Tsakanin wani lokaci za ka iya kasa fassara kalima, abin da ya hana ma fassara ta haruffan ziyada na an kasa cikin ta, kasanta asalan. Haruffa ɗaya na an ka jefa mata ciki, sai ka aza wata kalima ta daban. Wanda bai san tasrifi ba, in ga kalmar idu daraba, bai gano daga daraba an ka same ta. To amma kuma ya san daraba ya buga. In ya ga iddakara, bai iya gano daga zakara na. In ya ga izu dalama, azai wata kalma ta aka ce mai izu dalama, yayi ta bida cikin kamus mi aka ce mai izu dalama. Kuma amma in an ce zalama, ya kuwa sanin zulmu, zalama na. To tasrifi muhimmanci ne ga abin da ya shafi ilimi, ana wasa da shi, amma babu abin da zai taimaka ma nan take. Duk abin da ka yi bahasi cikin ilimi nan take ka tara mawad cikin sauƙi kamata. Maka yana da kyau a ba auzanu ɗin ga kulawa, za su taimaka yadda ba a zato ƙwarai. Za a cika so mai yawa na ilimi. Sauran su na hau wasalina za su koya ma da mi da mi, amma a tara ma ilimi.